Assalamu alaikum wa barkanmu da wannan lokacin. Insha Allah suna na Sadiq Sali, wanda aka fi sani da Sadiq Kawo. Insha Allah kuma na zo muka da wani application da zaka sa a cikin wayanka. Ko an sace wayanka, zaka iya dawo da ita. Wannan shine, ko an sace wayan zaka iya dawo da ita, ko an cire SIM, ko an cire menene, ko an cire SIM ɗin, ko an kashe wayan din, zaka iya ganewa. Da wayannan wayan, abinda zaka iya ganewa ta wannan shine Gmail ɗinka. Gmail da ka sa wannan shine daga kuma duk barawon da ya ɗauki wayan, lokacin da ya je buɗe security bai sa daidai ba, wannan Gmail za a ringa ɗaukan hotunan kai tsaye ana tura maka ta Gmail. Gmail yana aje maka kai tsaye, zai ringa tura wa hoton, zai ringa tura maka wayan, za ta ringa tura ma hoton ta Gmail tana ajiyewa. To in kana son ka gane mutum yana ina ne ya sace maka waya ta Gmail ɗin, kawai Gmail ɗinka kawai zaka ansa, sai ka sa wata wayan, sai ka bi tracking ɗin shi, za ka kama shi da izinin Allah. To wannan application zan ajiye ma link ɗin shi a description, sai ka download ɗin shi. Suna na da Allah ina tunar da kai da Allah dan wayan baka mana subscribe, da Allah kai haƙuri ka danna mana subscribe, sakarwa ta fito, da Allah ka danna all. Wannan shine application, za ka gan shi haka, logo ɗin shi, ka ce shi kai tsaye haka. To al misali yanzu ni, al misali yanzu gashi nan na buɗe shi, na buɗe na, amma kai na zo kai zaka buɗe naka. Gashi nan, sai ka zo ka sa, kana zuwa zaka sa Gmail ɗinka, zaka zo nan, aka zo nan ka sa Gmail ɗinka. Ka gani, yanzu na sa Gmail ɗina nan. To sai ka za nan kuma amfanin shine so nawa kake so a tura ma hoton. Bayan al misali mutum ya sa su ɗaya ne bai yi ba, a lokacin kake so a tura maka, ko ya a'a sai ya sa su biyu ko ya sa su uku, irin ya sa password ba daidai ba, to sai ka danna sau biyu. A gani, sau biyu na sa, shikenan. Sai ka zo nan. Nan kuma shine status ɗin nan. Nan shine ko an cire SIM ɗin, inda Gmail yana kai, za su baka dama kai tracking, ko kan za su dinga tura ma hoton shi kana gani. Nan kuma shine ka zaɓar wannan shi kuma ko an kashe wayan, za ka iya gano inda ɓarawon yake. Nan kuma zai ma ɗaukan hotunan, yana ɗaukan hotuna yana tura maka lokaci bayan lokaci, 1 second, duk bayan second ɗaya zai dinga tura maka hoton. Nan kuma recording voice, lokacin da ake cinikin wayan da zaka iya ji ina ake cinikin wayan in wai duka zaka ringa ji. Wannan kuma shine wireless mobile data, zai za ka iya jin kaman samun sakonninka ta Gmail ɗin ta data. To duk wayannan abubuwan da za ka iya kawai za ka zo kai tick tick ɗin shi gaba ɗaya bayan ka zo nan ka buɗe shi haka. Nan kuma shine location ɗin, za ka zo ka kunna location ɗinka nan. Ka gani, yanzu ba kunna location ɗin nan, za ka zo nan ka kunna location ɗinka. Kana kunna shi kenan, duk inda mutum yake za ka zo nan ka kunna location ɗin. Kamar yadda ka ga location ka kunna, za ka ringa mutum za a ringa gaya maka. A gana wannan a ce za a ringa ma alert duk bayan second 10 before enter the correct abin nan code, inda ba daidai ba ne, za su ringa gaya maka. Duk wani abubuwan za ka ringa zuwa ka duba su. Wannan application yana da very important sosai, ya kamata a ce mu muna da irin su a wayan mu. To da an ɗauki ma waya ba sai ka damu ba, ko za ka ɗauki aran wani waya, dala aran wayanka, sai ka sa Gmail ɗin shi kawai kai tracking kai zai. Ko mutum ya cire SIM ko ya kashe wayan, Gmail ɗin yana nan, za ka iya kawo mutum a sauƙaƙe ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode sosai. Wannan bidiyo ya burge ka, da Allah ka danna mana subscribe, za ka ta fito, da Allah ka danna all, kuma kai mana like, kai mana share. Mun gode, mun gode, sai mu insha Allah.
Insha